Shugaban NNPC na ƙasa ya bayyana dalilin da ya sa dole a cire tallafin man fetur. Ya yi bayanai sosai a kan hakan kuma ya bayyana dalilai. Ku biyo mu don jin yadda abin yake. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Babban manajan darakta na kamfanin NNPC na ƙasa Mele Kyari ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin tallafin man fetur ba. Ya ce yanzu haka NNPC tana bin gwamnatin tarayya bashin kuɗaɗe da suka kai naira tiriliyan 2.8 kuma har yanzu gwamnatin ta gaza biya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin raba kayayyakin tallafi ga 'yan Najeriya domin rage musu raɗaɗin da cire tallafin man zai haifar. Shugaban kamfanin NNPC na ƙasa Mele Kyari ya ce babu gudu babu ja da baya kan batun cire tallafin man fetur domin Najeriya ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin tallafin ba. Kyari ya zanta da manema labarai ne bayan ganawa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu a ranar Alhamis a babbar sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya na 16, ya cire tallafin man fetur a hukumance. Sai dai wannan matakin nasa na shan suka ga 'yan Najeriya saboda tsadar rayuwa da ta addabe su. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu a ranar Laraba ya ce cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi ya haifar da ƙalubale sosai ga 'yan Najeriya, musamman ma waɗanda suke jihohi. Sai dai Mele Kyari ya bayyana cewa kuɗaɗen tallafin da ake bin gwamnati sun yi yawa. Yana mai jaddada cewa ƙasar har yanzu ta gaza biyan NNPC kuɗaɗen da take kashewa wajen tallafin fetur. Sai dai kuma ya bayyana cewa Shugaba Tinubu ya ba da umarnin raba kayan tallafi ga al'umma domin rage musu raɗaɗin da wannan mataki zai haifar. Kyari ya ce a shekarar 2022 gwamnati ta bayar da kuɗaɗen na tallafi, amma a shekarar 2023 gwamnati bata ba da ko sisi ba da sunan tallafin man fetur. A rahoton Guardian, Kyari ya ƙara da cewa a yanzu haka suna bin gwamnati bashin kuɗin tallafi da ya kai naira tiriliyan 2.8. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.